Duk mutumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa, to yana iya bin gaskiya idan ta bayyana. Duk mutumin da zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, to baya iya bin gaskiya ko da gaskiyar ta bayyana. Don haka waɗannan cututtuka da ke Suratun Nisa aya ta 28, da ke cikin Suratul Isra aya ta 11, da ke cikin Suratul Kahfi aya ta 54, da ke cikin Suratul Ahzab aya ta 72, waɗannan munanan cututtuka na rauni, cututtuka na gaggawa, cututtuka na jayayya, cututtukan zalunci da jahilci, sai mu nemi waɗannan magunguna, sai Allah ya raba mu da su. Mafhum? Tayyib. Kula ga waɗannan raununnuka din, sai malam ya ce wal insanu, shi mutum, da'ifun, mai rauni ne, fi ilmihi, a cikin iliminsa, wa idrakihi, da kuma yadda yake riskan al'amura. Ba kowa ne Allah ya masa baiwa da gaggawan fahimtar sako ba. Wani idan ka yi magana a dunkule zai gane, wani a dunkulen zai ɗauke ta. Sai ka yi magana da take kaman karin magana, wani sai ya ɗauke ta ya fassara, wani kuma sai ya ɗauke ta a zahirinta. Mafhum? Tayyib. Wani a zahirin zai fahimta. Yanzu misali ka ce, "Muhammadu, jiya ban ganka ba," sai ya ce, "Wallahi jiya na kwana da kai da ciki." Me kake fahimta? In kana da riska, iya nufin ya kwana da ciwon kai da ciwon ciki. Amma wanda yake da dakikancin fahimta sai ɗauka iya nufin wai da kansa da cikinsa ya kwana. To dama ana cire su a ajiye za a kwana? Sai ya ɗauki kalam ɗin a zahiri. So shi yasa idiraki, wato understanding saƙo, sai wanda Allah ya wa baiwa da shi. Wani zai karanta amma ba zai fahimta ba. Wa.